Matashi, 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 matashi. Na kyala kowa, na kyala komai. Na kyala kowa, na kyala kowa.
Barka da wannan lokaci, matashin tauraro. Zuciyata da gangar jikina suna ƙara ɗaukin sake ganin ka a duk lokacin da muka rabu.
Nafisa, ina kika tsaya ne?
Na tsaya ina tsara maka kwalliya ne domin in tabbatar da cewa na burge ka.
Kyau daga Allah, kwalliya halayya, gayu gado. Ta yaya za a yi mai wannan karakter a ce ta fito bata burge ba? Hatta makafi jikinsu yana ba su yayin da kika gifta ta kusa da su irin kwalliyar da kika yi.
Lokuta na farin ciki guda biyu ne. Na farko, in kasance tare da kai. Shi ma na biyun, in kasance tare da kai.
Idan zan zauna da ke na tsawon har abada, ba zan gaji ba. Kuma ba na ganin ɓata lokaci, matuƙar ina gani na gane gaki.
Duk wani abu da kake ji a kaina, to ni ma haka nake ji a kanka.
Hakan yana nuna soyayyar mu da ke wani rubutaccen abu.
Kwarai da gaske, wannan gaskiya ne.
Na yarda kowa, na daina komai.
Zuciya saƙon so ta bani in gina soyayya. Na ga cikon buri amma za ta yi min laya. So da marata ne gani kuma zan fara. Bani gudun samun rauni da na tunkara. Kar na yi warai janjani bar in haura. Bani jiran wani umarni haka zan dora. Inda zama ta aminta ban ita zan kurɓa. Na faɗa muku menene ribata, a fagen haka kowa zai fafata. Wani ya gudu ni sai an ban mata, a cikin so ba na shayin kyauta. Wasu sun yi shiru ni ga amsata, kuma na ga hakan shine hujjata soyayya. Wata yarinya ce ta ruɗa ni, daga ni soyayya ta kama ni, ta sakan ciwo har ta yi min rauni. Ko na ɓoye ko ban ɓoye ba, ko na nuna ko ban nuna ba, ni dai so ne ba zan daina ba. A fagen so ba na son yin wasa da abin kunya, matuƙar ka samo mai kishinka kada ka sauya. Wani bai samu ko da ya roƙa kuma ya shirya. A ani so ban kwance mai tufka ko in juya.
Kina raina kin ji muradina, a bar ƙauna ta yarda mu sasanta. Matashi soyayya da matashi daɗi. Matashi soyayya da matashi ya.
Alhaji, mutanen nan lafiya?
Wannan abu ba daɗi irin wannan. Ba daɗi ko musƙala zarrata.
Dare ga safiya, tun safe ana ta jira. Ana ta jira. Kuma gashi kowa yana so ya samu ya fita.
Gashi lokaci ne ma yake ya ƙure a ga yadda cewa za su zo, amma ga shiru ba su zo ba.
Shine abin da yake damun al'ummarmu, rashin cika alkawari.
Babu daɗi irin wannan.
In suka ga dai mun daɗe a wurin nan har yanzu.
Kowa na kyala komai. Na kyala kowa, na kyala komai.
Yawwa.
Na kyala kowa, na kyala komai.
Matashi. Ko sunansa na ji, jikina wata tsuma yake yi. Duk mazan duniya ina kallon su ne kamar dusa idan ba shi ba. Duk wata kalma idan ba daga bakin saurayina ba. Jin shi nake yi kamar haushin kare. Yau ya kasance rana ne na tarihi a rayuwana, ranar da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Ranar da iyayensa za su zo gidanmu neman aurena.
Maganar gaskiya, soyayyar da kike wa matashi ban taɓa ganin inda mace ta mato ga namiji irin haka ba. Kin ba sa muhimmanci sama da komai.
Kuma har yanzu kaso 10 ne cikin 100 kuke ji na abin da nake ji a cikin zuciyata.
Wannan wani irin shashanci ne haka, Malika?
Shashanci kuma, anti?
Har yanzu mutanen nan ba su zo ba tun safiya?
Ba su zo ba kuma. Ina ji.
Dakata. Tashi ki je, mahaifinki zai magana da ke.
To.
Matashi soyayya da matashi daɗi. Matashi soyayya da matashi yayi.
Kamar yadda Zahra take matsayin tauraruwa, haka Nafisa take matsayin autar mata a gare ni.
Dukkanin mata suna da zaɓi akan kalar mazan da suke so. Kai kuma komai ka haɗa.
Duk wani yabo idan na ji shi ana mini, in dai ba naki ba, jin shi nake lami.
Na gode.
Ki san me? Yau na zo da ke ki zaɓi abin da kike so na siya miki. Domin yau ina son na kyautata miki.
Na gode.
Kin yi kyau fa.
Matashi, matashi, matashi. Matashi, matashi, matashi. Matashi, matashi, matashi. Matashi, matashi, matashi. Na kyala kowa, na kyala komai. Na kyala kowa, na kyala komai. Na kyala kowa, na kyala komai.
Wannan wani irin shashanci ne irin wannan, fi sabilillahi. Kin sa na tara mutane ga suna suna zaune a falo suna jira tun ɗazu. Awa da awanni yanzu unguwa zuwa unguwa, ai ya kamata a ce mutumin ya zo. Ya zo. Kai mutum ko Abuja ya tafi, ya kamata a ce ya taso daga Abuja ya iso gurin nan yanzu. Amma yanzu ga shiru.
Ya haƙuri baba, bari na ɗauko waya na sai in kira.
To maza ɗauko. Shashancin banza kenan.
Matashi soyayya da matashi
Shashancin wofi kenan irin wannan. Mutane haka.
Matashi soyayya da matashi yayi. Na san ke ma yarda kina ƙaunata, ki ban yarda ni ma na yi wa mazaje rata.
Ƙawata, yaya sun zo?
Ba su zo ba wallahi, amma dai ina ji suna hanya.
Idan baki banga ina zan sara
An ba ni wayan nan, ina zuwa.
Matashi soyayya da matashi daɗi. Matashi soyayya da matashi yayi.
Matashi, matashi, matashi. Matashi, matashi, matashi.
Yawwa, to alhamdulillah.
Matashi,
To kira mun shi. Kuma in kin kira ki sa mu hands free dan in ji ma me zai ci.
matashi, matashi. Na kyala kowa, na kyala komai. Na kyala kowa, na kyala komai.
Shi yasa ba wani waje da ya cancanta in kawo ki wanda ya wuce nan. Suna da kaya masu kyau.
Ki san menene baby? Idan na tuna da rayuwar da muke yanzu, sai in tuna idan muka haihu za mu ba yaranmu wannan labarin.
Ya kamata.
Matashi, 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 matashi. Na kyala kowa, na kyala
A'a.
Bai ɗauka ba.
Sake bugawa. Sake bugawa.
kowa, na kyala komai.
Waye yake kiran ka?
Wallahi wani abokina ne yake damuna da kira. Kin san abokan nan namu gaba ɗaya sai a hankali. Yanzu haka wani abu yake so a wajena.
Ka ɗaga mana.
Matashi, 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 matashi.
To kin ga tsaya, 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 tsaya. Ba ni number.
081 67
Matashi,
89 42.
Na kyala komai. Na kyala kowa, na kyala komai. Na kyala kowa, na kyala komai.
Still dai, waye kuma yake kiran ka?
Wani ne mai naci wallahi.
To ka ɗauka mana.
Kin ga kawai zan ɗaga ne saboda darajar soyayyar da muke da ki. Zai ci arzikinki ne kawai na ɗaga wayan nan, amma da ba zan ɗaga ba.
Matashi.
Hello? Salamu alaikum. Hello? Salamu alaikum. Ni ne baban Mulka. So, dan budurwar nan taka da kai alƙawarin za ku yi aure?
Matashi, matashi.
Ya dai?
Dadin mu ne ya kira ni, daɗin mu.
Na kyala kowa, na kyala komai. Na kyala kowa, na kyala komai.
Hello, hello.
Ni ne baban Mulka, budurwar nan taka, wadda kuka yi alƙawarin za ku yi aure. Gashi ka sa ni na tara mutane za a kawo dukiyar aure. Tun safe da ƴan uwa da abokan arzikin sun tattara suna jiran ka a nan falo na, amma gashi Allah da ikonsa. Shiru kake ji, me yake faruwa?
A maganar gaskiya ba wani ɓoye-ɓoye. Wannan harkan ba za ta yiwu ba, yanzu na samu wadda nake so.
Matashi, matashi, matashi.
A'a, bawan Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya zaka yi min haka? Ya zaka faɗi irin wannan? Wannan ai cin amana ne. Kai ka san baka san yarinyar nan. Dan me zaka yi mata alƙawarin aure har ma ka ce zaka kawo dukiya gidansu?
A jiya ina da ra'ayin aurenta, amma yau da sassafe na ji na canza ra'ayi. Don haka kawai ku bata wani.
Yanzu wannan abin da kai ka kyauta wa rayuwarka kenan, ka kyauta wa kanka?
Eh, kawai ku aura mata wani kawai.
Ya salam, ya salam. Kai, amma dai wannan ban ji daɗin wannan lamari ba. To ke, kin dai ji, kin ji abin da ya faɗa da kunnenki.
Matashi, matashi.
Da wa kake waya? Wace ce?
Maganin ku kenan. Duk lokacin da aka ce yau kun ga mutum ba ku shirya ba, ku bincike ba, ku komai ba, sai ku tashi kawai ku ɗebo jiki ku kawo shi. Har ma gashi an yi magana zancen auren nan, yanzu ga abin da ya faru.
Matashi soyayya da
To daga yanzu sai yanzu. Daga yanzun nan duk wani abu da ya faru na al'amuran ki, kar ki ƙara kawo min magana nan in bakin tabbatar ta zama gaskiya ba, kar ki ƙara min irin wannan abu. Duniyar banza.
Ƙaunata ki ban yarda ni ma na yi wa maza jerata a dalilin ki kin gana rasa jarumtata.
Matashi ne, gwarzo na matashi ne, matashi, tauraro na matashi ne.
Me yasa kika damu da yawa ne haka?
Zuciyata ta kamu. Ban san ta ya zan iya rayuwa babu kai cikin soyayya ba.
Ki ji a ranki kin same ni. Sunanta Malika, duk duniya ba wanda take so ta mallaka sama da ni, amma ni ke nake so. Ni ne nake miki wannan roƙon, ban san ta ya zan fuskanci rayuwa ba idan babu ki.
Na yi maka alƙawari rayuwa ta taka ce.
Ake?
A gaskiya wannan 'yar taku ta haɗu da heart attack ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Due to the ɓacin rai da take haɗuwa da shi, kuma ta ƙi ta yi bayanin me yake damunta. Ta riƙe shi a zuciya for so long, ta jima da shi, ba ta wannan bayani. Dalilin da yasa ya kawo mata wannan heart attack ɗin kenan.
Likita, ka faɗa mana girman matsalan mana.
Kaga, kai mana bayani me yake faruwa, ba wani ɓoye-ɓoye tsakaninmu da kai ba.
Gaskiya baba, yanzu in tsane muku bayani kai tsaye a kanta ba zai taɓa yiwuwa ba. Face sai dai idan mun ɗauke ta mun kai ta asibitin, an ɗora ta akan inji yayi mata gwaje-gwaje, saboda cardial musical da yake cikin zuciyarta shine fa ya so ya samu matsala har ta zo ta shiga cikin wannan condition ɗin da kake gani.
Likita, wannan menene girman matsalan nan?
Wannan gaskiya ne.
To ba wani abu ba ne. Face dai duk wani abin da wanda zai sa ranta ya ɓaci, ko kuma abin da za a riƙa yi ya ɓata mata rai, da kuma ita kanta a gaya mata cewa ta daina yawan sa ɓacin rai a cikin zuciyarta, ta riƙa bayani a kodayaushe aka ɓata mata rai, komi ƙanƙantarsa shine.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah kiyaye, yanzu wani yar ta ƙwaya ɗaya. Allah ya bata lafiya.
To kun ji dai matakin dai da za a ɗauka. Yanzu abin da ya kamata yi, a gurguje ya kamata a ɗauke ta a kai ta asibiti domin a yi mata wannan gwaje-gwajen da na faɗa.
Insha Allah.
Wannan shine zai sa ta ta dawo cikin hayyacinta.
Alhamdulillah.
Kuma za ta iya rayuwa in dai har kuka bi dokoki ko kuma matakan da na gaya muku.
To, madalla. Amma wannan yaro ya cuci wannan yarinya.
Matashi, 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 matashi.
Abokina aboki.
Aboki aboki ya ake ciki ne.
Ai mutumina, duk waɗannan 'yan matanka ne?
Duk 'yan mata na ne mana. Me ka gani ne?
Gashi ma ana kiranka.
Ah. Hello baby, ta yaya kike? Kin ga ko ina nan ina ta tunaninki. To yau dai zan je Abuja, amma idan na dawo ma yi magana. To ai ke ce makullin zuciyata. Daga ke ba kowa, kuma ke zan ɗau makullin nan na bawa. To shikenan, sai an jima. Ni ma ina son ki. Bye.
Kina ƙaunata, ki ban yarda, ni ma na yi wa maza jera.
Wannan kuma wace ce ita a cikin hotunan da na kalla yanzu?
Ita wannan bata daga cikin hotunan da ka kalla. Hafsa kenan, tana bala'in so na.
Ok, kana nufin kai ma kana son ta?
A to ta yaya za ka ƙi mai son ka? Ina son ta mana.
To yanzu ya za ka yi da Nafisa?
Ita ma ina son ta.
Aliyar kuma fa?
Ita ma ina son ta.
To yanzu Maryam ɗin kuma fa?
Duk wacce ka gani ina son ta. Kuma kaga wannan hotunan da ka gani a cikin wayan nan? Tarihi ne na aji.
Wai yanzu kana nufin duk 'yan matan nan ka yi soyayya da su?
Eh mana, wasu sun yi aure, wasu sun mutu, wasu ban ma san inda suke ba. Kai duk ina son su kaga. Abokina, me yasa kake tambayoyin nan ne? Ya ba zan so su ba, to in ba mu so mata ba, wa za mu so?
Gaskiya dai matashi, ya kamata in baka shawara. Wayannan abubuwan da kake yi duk ba su dace da kai ba. Ka ga yarinyar Nafisa tana son ka, ya kamata ka tsaye da hankalinka waje ɗaya.
Kaga, ni ma fa ina son Nafisan nan. Duk 'yan matan da kaga ina kulawa suna bina ne kawai saboda farin jini na.
Matashi, matashi, matashi.
Kaga yanzu ma kira na ake yi a waya.
Shikenan.
Matashi, matashi, matashi.
Maryam ce. Abokina, ka bani na wuce.
Na kyala kowa, na kyala komai. Na kyala kowa, na kyala komai. Na kyala kowa, na kyala komai.
Ji nake kamar wannan lokacin kar ya wuce. Ko da a ce za a tsuge da ruwan sama.
Zan so mu kasance a tare cikin soyayya.
Tarihin soyayya ba zai taɓa mantawa da Nafisa ba, saboda ta ba da gudunmawoyi a duniyar soyayya ta. Me kike so?
Kai nake so.
Matashi.
Matashi, matashi, matashi. Rayuwa da masoyi daɗi, rabuwa da masoyi zafi.
Sanki ya bi jini da hantata ya sani damuwa. Matsalar shi a ce baki amsa ba za mu yi rabuwa.
Sanka ya buji ne da hantata ka zama ɗan uwa. Na aminta da kai, na yarda da kai, za mu yi rayuwa.
Sirrin zuciya harshe ya maya shi za na faɗa.
Matashi,
In kin ji tsaya kalmar mabiya in ta yi taya.
matashi,
Daɗi da wuya ni ne na saya, karki yi zaton ko zan gajiya. Ga mai nazari su ne asali ba zan gudu ba.
na'am nai na ji kai mini, kai zan bi ka zan taya mini, so kai mishi gaskiyar gini, rukonka da gaskiya ne, sakar maka rayuwa ne, ina ɓata ka tuna mini, dan san ka ya ƙara martaba. Matashi, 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 matashi,
Dare ɗaya na yi nasara,
matashi, matashi, matashi,
na samu abin da na yi jira.
matashi, matashi, matashi,
Ajin ɗaya ya zamo tara,
matashi, matashi, matashi.
ta tabbata yau na gagara, ni ɗaya ni kikai kira. Maza duka sai su haƙura, kin bani riko da martaba.
Cikan nufi na kai ne, na yi shimfiɗa na zaune, docikar masoyi kai ne, har mahassada sun gane, an yi an gama an bar ni, kai nake riko mai haiba.
Sanki ya bi jini da hantata ya sani damuwa. Matsalar shi a ce baki amsa ba za mu yi rabuwa.
Sanka ya buji ne da hantata ka zama ɗan uwa. Na aminta da kai, na yarda da kai, za mu yi rayuwa.
Matashi, matashi,
Kin mallake ni da ni da soyayyata da ƙaunata da tausayawata. Ke kaɗai ce, ba ki da abokiyar tarayya.
Good.
Na kyala kowa, na kyala komai.
Amma kai baka faɗa min menene abin da kake so ba.
Na kyala kowa, na kyala komai. Na kyala
Kina raina kin ji muradina. A bar ƙauna ta yarda mu sasanta. Matashi soyayya da matashi daɗi. Matashi soyayya da matashi yayi. Na san ke ma yarda kina ƙaunata. Ki ban yarda ni ma na yi wa mazaje rata.
Ka yi shiru.
A dalilin kin gana rasa jarumtata.
Eh? Kin sani mana ke nake so.
Ni taka ce daga yanzu har abada.
Matashi soyayya da matashi daɗi.
Wai menene?
Sorry, minti ɗaya ina zuwa baby. Minti ɗaya.
Matashi, matashi, matashi. Matashi, matashi, matashi. Matashi, matashi, matashi. Matashi, matashi, matashi. Na kyala kowa, na kyala komai. Na kyala kowa, na kyala komai.
Salamu alaikum.
Na kyala kowa, komai.
Salamu alaikum.
Na yarda kowa, na daina komai. Matashi, matashi, matashi.
Ya dai malam?
Matashi, matashi, matashi. Matashi.
Ɗabi'a ta ce duk abin da na gaya mun sai na yi ƙoƙarin duk yadda za in same shi na same shi. Maganar gaskiya ne, duk abin da ya burge ni sai na faɗa. Wannan wankan naki ya tashi kaina.
Wannan salon bai burge ni ba, kuma bana buƙatar shi a cikin rayuwata.
So ɗaya ne daga cikin zuciya, kuma ya taɓa zuciyata a cikin sakanni. Ta yaya zan isar da saƙon da yake cikin zuciyata ga wannan kyakkyawar halitta? Ina so na kasance da ke cikin lokuta guda biyu.
Lokuta biyu kuma?
Ƙwarai kuwa, da yanzu da kuma har abada. Ki bani damar na shiga cikin zuciyarki, ba za ki da na sani ba.
Matashi, matashi, matashi. Matashi, matashi, matashi. Na kyala kowa, na kyala komai.
Matashi. Me kake yi a nan wurin kamar na can?
Ina faɗa mata ne yadda ta yi wa zuciyata ɗiban karen mahaukaciya, kuma ina fata ne rayuwa da ita ta har abada.
Kai rayuwa da ita ta har abada? Kar ki yarda da kalamansa. Munafiki ne, mayaudari, maha'inci.
Matashi, matashi.
Baka da daraja, baka san daraja ba. Wallahi sai ka wulaƙanta, saboda baka da aiki sai yaudara, maƙaryaci. Dama wannan kalaman naka ai sun yi daidai da mahaukaci, saboda mai hankali ba zai tsaya yana wannan maganar da kake yi ba. Ba maganar masu hankali ba ne, maƙaryacin banza, maƙaryacin wofi. Ke kuma idan har kika yarda da kalaman wannan mayaudarin mutum mara daraja, wallahi abin da nake ji a yanzu a zuciya na tabbata sai kin ji wanda ya fi shi.
Na kyala kowa, na kyala komai. Na yarda kowa, na daina komai.
Hajiya Nafisa, me ke damunki? Ya na ganki cikin wannan damuwa? Tun da nake da ke ban taɓa ganin ki a wannan yanayin ba. Allah ya sa dai lafiya.
Me ake da namiji? Duk wata damuwa da mace za ta tsinci kanta a ciki, sanadin namiji ne. Idan kika ga mace na zubar da hawaye, to sanadin namiji ne. Idan kika ga mace a ƙasƙance, a wulaƙance, sanadin namiji ne. Idan kika ga mace ta aikata ɓarna, shi ma sanadin namiji ne. Idan kika ga mace a asibiti, shi ma sanadin namiji ne. Kaso 80% na mutuwar mace, shi ma sanadin namiji ne.
Me ya faru? Me aka miki?
Amana ta aka ci, yaudara ta aka yi, kuma namiji ne Maimuna.
Ki yi haƙuri Hajiya Nafisa. Allah zai maida miki da mafi alkhairi.
Wallahi ba zan haƙura ba. Sai na cutar da zuciyar matashi. Sai na sa shi a masifa fiye da yadda ya sani. Sai na sa shiga kunci fiye da yadda ya sani. Sai na tarwatsa mai zuciya kamar yadda za a sa toka a iska ta watsi.
To yanzu ya zaki?
A yanzu dai ban san me zan yi ba. Amma zan san me zan yi zuwa nan gaba.
Matashi, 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 matashi.
Ki yi haƙuri ki manta da matashi. Daga baya na samu labarinsa a gun Fa'iza. Ashe sun taɓa soyayya. Kuma ya yaudare ta. Ki gode wa Allah da Allah ya raba ki da shi tun kafin abu ya yi nisa.
Wani irin tun kafin abu ya nisa? Mutumin da ya sa na ajiye iyayena akan zai kawo kuɗin aure na?
Ya yi wa rayuwarki illa. Allah ya cire miki shi a zuciyarki.
Allah ya cire min shi a zuciyata. Yanzu kawai fansa ya rage zan ɗauka domin na tsane shi a duniya.
Matashi, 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 matashi.
Wannan shine hotonsa na ƙarshe da ya rage a cikin wayata. Kuma na ajiye shi ne a wayata domin zai min amfani idan na tashi cutar da shi. Ina kallon hoton ne ba domin shauƙin soyayya ba, sai domin ƙullatan irin muguntan da zan yi masa, wanda za ta bar wa rayuwarsa tabo na har abada.
Danƙari.
Na tsani matashi, kuma wallahi sai na yi wa rayuwarsa illa kamar yadda ya yi wa tawa rayuwar, ko da duk abin da na mallaka zai ƙare.
Matashi, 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 matashi.
Matashi ne, gwarzo na matashi ne. Matashi, tauraro na matashi